Mahmud Lalo ne tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muka sake dawowa da wani sabon shirin a daidai wannan lokaci. Yau Litinin 27 ga watan Nuwamba shekarar 2023. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa farashin kayayyakin masarufi a Najeriya na ci gaba da hauhawa tun bayan da aka cire tallafin man fetur a ƙasar.
Babban dalilin da ya sa aka samu wannan shine na farko cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi. Lallai cire wannan tallafin mai ya kawo babbar matsala a farashi na kayayyakin masarufi yanzu.
Hukumomi a jihar Borno Najeriya sun sha alwashin farfado da harkokin noma da na kamun kifi a yankin tafkin Chadi waɗanda ayyukan mayaƙan Boko Haram suka kasara a baya. Za ku ji ƙarin bayani. Muna kuma tafa da shirin zauren matasa wanda Nasiru Adamu El-Hikaya zai gabatar. A wannan makon ma ci gaban tattaunawar da shirin yake yi ne da matasa a garin Gashuwa da ke jihar Yoban, Najeriya. Muna kuma tafa da sharhin jaridun Najeriya. Amma fa duka waɗannan za su zo muku ne bayan mun kammala da shan labaran duniya.
Ga labaran duniyar, mai karantawa Hauwa Sharif. Jami'an ma'aikatar lafiya a Gaza sun ce dakarun Isra'ila da ke yaƙi a yankin 'yan wuri zaune na gabar kogin Jordan sun kashe akalla Falasɗina takwas da ya hada da ɗan bindiga guda a cikin sa'o'i 24, a yayin da wani ɗan gwalolan tsagaita wuta a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin zirin Gaza ya shiga rana ta uku. Tashin hankali ya ƙaru a yankin gabar kogin Jordan a 'yan makonnin nan tun bayan harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a ran 17 ga watan Oktoban da ya gabata, lamarin da ya kyasta wutar yaƙi a yankin na zirin Gaza. Dakarun Isra'ila sun kashe gwamman Falasɗinawa suka kuma kame wasu ɗaruruwa a yankin gabar kogin Jordan. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce an kashe Falasɗinawa biyar a yankin Jenin, an kuma kashe wasu uku a wurare daban-daban a yankin na gabar kogin Jordan. Ma'aikatar ta ce ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe matashi ne a Albira da ke tsakiyar yankin gabar kogin Jordan. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe Falasɗinawa biyar a yayin wata musayar wuta a yayin da suke gudanar da wani aiki a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin, inda suka je kama Falasɗinawa da suke zargi da kisan wani Bayahude da ɗan shi a wurin wani wankin motoci da ke yankin na gabar kogin Jordan a farkon wannan shekarar. Kafar yada labaran Siriya ta sanar a jiya Lahadi cewa hare-hare da Isra'ila ke kaiwa ta sama ya dakatar da ayyuka a filin jirgin saman Damascus sa'o'i kaɗan da dawowar hada-hada a filin jirgin bayan da irin hakan ta faru a watan jiya. A jiya Lahadi da ranar ne jiragen saman yaƙin Isra'ila suka kai wani sabon hari a babban filin jirgin saman na Damascus da hakan ya dakatar da duk wata harka a filin jirgin, kamar yadda hukumar sa ido kan hakokin bil'adama a Siriya da ke da mazauni a Birtaniya ta sanar. Hukumar ta ce an kai harin kan hanyar da jirgi ke tafiya a kai kafin ya daga sama, ta kuma sanar da karar wata fashewa daga ɓangaren wani filin jirgin saman soji a yankin Mazza a ɗaya ɓangaren na Damascus. Wani jami'i da wasu ma'aikata biyu ne suka samu rauni a harin da ya auna cibiyar sojin kare sararin samaniya da ke yankin na Mazza, cewar ƙungiyar ko kuma hukumar da ke sa ido. Hukumar da ke sa ido kan kare hakkin bil'adama Human Rights Watch ta ce wani makamin roka da aka yi kuskuren harbawa ne ya janyo fashewa da ta haifar da samun ɗimbin waɗanda suka jikkata kuma suke kwance a asibiti a Gaza a ranar 17 ga watan Oktoba da ya gabata. Fashewa da ta afku a asibitin Al'ahali ta haifar da nuna bacin rai tsakanin ƙasashen Larabawa da dama. Falasɗinawa dai sun zargi Isra'ila da kai harin, inda Isra'ilan ta ce wani makamin roka da Falasɗina suka harba ne ya yi kuskuren sauka akan asibitin. Ma'aikatar lafiya da ke Gaza ta ce mutane 471 ne suka rasa ransu a harin, inda a ɗaya ɓangaren Isra'ilan ta ce adadin bai kai haka ba. Wani bayanin sirri da Amurka ta fitar da ba a tantance ba ya kiyasta mutuwar mutane da ya kama daga 100 mafi karanci zuwa 300 na adadi mafi yawa. Fashewar da ta kashe da raunata farar hula da dama a asibitin na Al'ahali da ke Gaza a ranar 17 ga watan Oktoba da ya gabata ta afku ne sakamakon harin makamin roka. To jama'a, ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma yanzu bari mu duba wannan rahoto. Rahotanni daga Najeriya na nuni da cewa ana ci gaba da samun hauhawar farashin kayayyakin masarufi a ƙasar tun bayan da gwamnati ta cire tallafin man fetur.
A watan nan na Nuwamba, hukumar ƙididdiga ta NBS a Najeriya ta ce hawa farashin kayayyakin ya ƙaru da kashi 27.33, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Rukayya Basha ta aiko mana daga Abuja.
Hauhawar kayayyakin masarufi babu kakkautawa a Najeriya abu ne da ke ciwa talakawan ƙasar tuwo a ƙwarya, ganin cewa yanzu lokaci ne na kaka inda zaka ga mafi akasarin manoma sun girbe albarkatun gonakinsu sun shigo da shi kasuwa, wanda hakan ke taimakawa wajen sauƙaƙa kayayyakin masarufin. Sai dai a wannan lokaci farashin na kayayyakin masarufi rubanya kansa yake yi. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa wato NBS a rahoton da ta fitar a watan Nuwamba ta ce hauhawar farashin kaya a Najeriya ya karu da kaso 27.3 a watan Oktoba. A hirarsu da Muryan Amurka, 'yan Najeriya sun bayyana yadda farashin kayayyakin masarufi ke ta tashin goron zabi a ƙasar.
Sunana Bashir Mai Shinkafa. Yanzu ana cikin kaka, wanda lokaci ne a duk shekara irin wannan yanayi zaki cimma abinci yana yin sauƙi. Amma yanzu daidai gani yadda abincin ya kamata ya yi sauƙi, sai kuma masifar ƙara hawa take ta yi. Kamar masara, yanzu zaki ga ana sai da buhun masara ₦44,000 yanzu kenan sadda ake gyaran ta, ina ga lokacin rani sadda ba kaka ba. Zaki ga su wake, su abin nan dawa da gero, abin sai dai mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sunana Injiniya Adamu Attahiru daga birnin Kebbi, jihar Kebbi, Najeriya. Gwamnati bata ba da tallafi akan wannan noman ba, sa'an nan kuma waɗanda an ka ba 'yan kalilan ba manoma ba ne. So an samu cikas ƙwarai da gaske da an ka cire tallafin, saboda kayan abinci sun yi haɓaka, sun tashi goron zabo, saboda litan mai da ake saye naira akallan ƙasa ga ₦100 yanzu ta koma ₦700.
Shin ko me ke haddasa hauhawan kayayyakin masarufi a irin wannan lokaci da a baya ake samun sauƙinsu a lokacin kaka? Tambayar da na yi wa Aliyu Usman Jibo kenan, masanin tattalin arziki kuma malami da ke makarantar koyar da malamai da kuma shari'a da ke jihar Jigawa, ga kuma abin da yake cewa.
Gana ta tsadar masarufi a yanzu ta zama ruwan dare a Najeriya. Duba ga yadda abubuwa suke faruwa wanda yake taɓa talaka sosai. Babban dalilin da yasa aka samu wannan shine na farko cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi. Lallai cire wannan tallafin mai ya kawo babbar matsala a farashi na kayayyakin masarufi yanzu. Akwai hanyoyi da dama da gwamnati za ta bi ganin cewar kayayyakin masarufi da cimaka sun yi sauƙi. Ko da yaushe nakan ba da misali da shi kansa tallafi na noma ɗin. Muka duba tallafi na noma, akwai matsaloli a cikinsa. Gwamnati tana ba da tallafin yayin da wasu manoman masu riga sun gama aikin nomansu. Hakanan gwamnati takan ba da tallafin ga waɗanda ba ma noman suke ba. To in dai gwamnati za ta fitar da tsari mai kyau na ganin cewar mutanen da suka dace su ne suka rabauta da wannan tsare-tsaren da gwamnati da za ta fito da su, to muna fatan za a samu sauƙi sosai.
Yanzu dai hankulan 'yan ƙasar sun koma ga gwamnatin tarayya domin ganin irin tufkar da za ta yi wa hauhawan farashin kayayyaki a ƙasar. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
To a gaida Rukayya Basha, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniyar.
Ma'aikatar tallafi da ci gaban tattalin arziki ta Jamus ta bayyana cewa hukumomin Taliban a Afghanistan sun kama wasu ma'aikatan ba da agaji huɗu 'yan ƙasar Jamus. Mai magana da yawun ma'aikatar ta shaidawa kafar labaran Associated Press cikin wata sanarwa cewa an tabbatar da kama ma'aikatan na GIZ kuma suna tsare a yanzu haka, duk da dai ba a samu wani bayani a hukumance ba dangane da dalilin da ya sa ake tsare da ma'aikatan. Ta kara da cewa ana yin dukkan mai yiwuwa kan jiki kan ƙarfi da bin duk hanyoyin da ake da su na tabbatar da ganin an sako ma'aikatan. A watan Agusta shekarar 2022 ne dai Taliban ta dawo bisa karagar mulkin ƙasar ta Afghanistan bayan da dakarun Amurka da na NATO suka tattara nasu ya nasu da dakarunsu suka fice daga ƙasar. Ofisoshin ƙasashen ƙetare da dama da suka hada da ofishin jakadancin Jamus da ke birnin Kabul suka rufe ofishinsu suka fice daga ƙasar.
Wani jami'in coci ya shaidawa kamfanin labaran Reuters a jiya Lahadi cewa an sako limamin Mishau ɗan ƙasar Jamus da aka sace bara a Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Patient Nishambo na Mishau Mishau da ke Afirka ya shaida a kamfanin labaran Reuters ta wayar tarho cewa an sako Fada Lor. Nishambo ya bayyana cewa tabbas an sako shi, amma ana jiran samun karin bayani daga hukumomi. Gwamnatin ƙasar Mali dai bata ce kala ba a lokacin da aka nemi jin ta bakinta. Shi ma wani mai magana da yawon ofishin jakadancin Jamus ya ƙi ce ufan akan lamarin. Fada Lord dai ya kwashe shekaru 30 yana zaune a birnin Bamako na ƙasar ta Mali.
Labaran duniya kenan kuka saurara daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Da hukumomi a jihar Borno Najeriya sun sha alwashin farfado da harkokin noma da na kamun kifi a yankin tafkin Chadi waɗanda hararen mayaƙan Boko Haram suka kasara a baya. Daga Maiduguri ga rahoton da Haruna Dauda Biu ya aiko mana.
Yankin tafkin Chadi da ke jihar Borno a shirin arewa maso gabacin Najeriya da kuma rikicin Boko Haram da ta a baya. Gwamnatin jihar Borno ta ce a shirye take ta sake farfaɗo da yankin tafkin Chadi don haɓaka harkokin noma da kamun kifi a wannan yanki da ta ga wurin suna da kuma ke makwabta da jihohin Afirka guda uku da suka hada da Nijar da Kamaru da kuma Chadi da ke kan iyaka da tafkin. Da Allah ya albarkata da tattalin arzikin ƙasa. Harkokin noma dai na ba da gudunmawa a jihar Borno fiye da kashi 65 na tattalin arzikin ƙasa. Masana dai sun yi kiyasin cewa jihohin Borno da Yobe da jihar Adamawa na fama da ƙarancin abinci sakamakon tashe-tashen hankula da suke fama da shi a baya. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce zai yi duk ya mai yiwuwa ya ga sake farfado da harkokin noma a yankin tafkin Chadin da Allah ya albarkata da arzikin ƙasa da kuma yayan ƙungiyar Boko Haram din suka yi kaka gida a baya.
Kuma ka san mutane ba su samu ta noma ba sai shekara 2-3 da sun wuce. Har yanzu akwai yunwa. Insha Allah muna tsammani kafin mu bar wannan lokacin kowa za a samu lafiya kuma za a samu bunkasar noma. Insha Allah za mu bar wannan. Amma yanzu zuwa ma nan niyan mu shine mu buɗe hanyar nan cewa mutum zai shiga cikin ruwa har ya tafi Chad. Akwai mutane mu da suke zama Baga Sola suna so su dawo. In ba mu buɗe wannan hanyar ba, kasuwanci a tsakanin Chad da Niger ba zai ƙarfi ba. Don saboda haka muka je muka duba yanayin ma'aikatan da suna aiki, suna so su gyara hanyar don saboda kwale-kwale ya wuce. Alhamdulillah, kuma mun zo mun tabbatar cewa kamar kilomita 10 an yi kanal har zuwa kilomita 10. Muna so mu sare kasan akalla gefen dama da hagu, mutane kamar 10,000 su samu su yi noma. Insha Allah shine ne mu.
Shi ko Mr. Bitrus Dogara wannan jarida ne da ke rubuce-rubuce akan yankin tafkin Chadin, na kuma tambaye shi ko ya yake ganin wannan yunkuri na gwamnan, sai ya ce.
So kaga ana budewa wannan ruwan nan zai taimakawa ta mazaunan Baga da dai ta wuraren Lake Chad area nan su samu su dinga kasuwanci. Kaga kasuwanci ba lalle kawai sun zauna sun dogara ga kasuwancin su a cikin Baga kaɗai ba, za su iya kasuwanci zuwa ƙasashen waje ta hanyar ruwan nan, ba lalle sai an je an bi jirgi ko kuma an ce an zagaya kasa ba. Don kaga wannan makarin kanshi ma wata shortcut ne, ƙaramin yanka ne kawai zuwa zaka shige wayannan ƙasashen nan. Kuma banda wannan akwai harkan kasuwancin kifi. To kaga wannan kuma zai ƙara buɗe kasuwancin kifin a wannan area nan ta Lake Chad area nan. Kuma kaga wannan mazaunan wurin, wannan zai kara kuma tsaro saboda jama'a za su dawo. Kaga dai duk wani harkan yan ta'adda da wani menene shi ma wannan za a kula da wannan, da yake kuma za a samu sojoji wanda suke gadin ruwa. Kaga banda wannan kuma zai taimaka kuma ta harkokin noma, saboda kaga wannan ruwan nan da aka samu tsaro a nan wurin nan, yan kauyen nan da suke a wurin nan za su samu su dinga noma a kuma samun harkar samun abinci. So abun nan da gwamna yake so ba ƙaramin abu ba ne, babban abu ne sosai, wanda in har ya iya ya samu ya biya wannan burin nan, to ba ƙaramin taimakawa Najeriya yayi ba, ba Borno kaɗai ba, har Najeriya, saboda kaga dai za a samu haraji ma yana shigowa ta hanyar nan, kasuwancin kuma ita karan kanta kaga mutane za su samu abu ɗaya biyu ana jujjuyawa, kaga zai taimaka a rage ƙarfi ma jinginawa gwamnati. So ni ina ganin wannan gaskiya zai taimaka in har ya iya yin ta.
Wani ɗan jarida ke jihar Borno da kuma ke rubuce-rubuce a kan yankin tafkin Chadin, Mr. Bitrus Dogara, ke bayani game da farfaɗo da yankin tafkin Chadin da gwamnan ya ce zai yi. Haruna Dauda Biu, muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
A gaida Haruna Dauda Biu. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 19,31,49 da 60 da kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. Yanzu kuma ga shirin zauren matasa.
Zauren matasa.
Masu sauraro, barkamu da dawa sabon shirin Zauren Matasa na VOA. Shirin da ke taɓo lamuran da ke ciwo matasa tuwo a ƙwarya da hanyoyin da za a magance ƙalubalen da ya haɗa da yaƙi da jahilci, shan miyagun ƙwayoyi, bangar siyasa, har ma da masu shiga satar mutane. Zauren matasan na VOA na garin Gashuwa a jihar Yobe, inda matasa masunta kuma manoman rani suka shigo zauren don bayyana yadda sana'ar su da noma suka sauya rayuwarsu wajen mai da su masu dogaro da kai. A baya garin dai ya ɗan yi fama da ƙalubalen tsaro har ya gurgunta kasuwar kifi ta garin, amma tuni ƙalubalen ya fara zama tarihi. Matasan sun bayyana yadda albarkar kogin da ya ratsa ta garinsu ke taimakawa wajen bunƙasar tattalin arziki da ma karɓar baƙi. Hidimar kamun kifi da noman rani sun zama abubuwan alfahari ga al'ummar Gashuwa, kuma hakan ya sa ba sa rasa na kalaci. Duk da haka sun buƙaci yashe kogin da ke tsulancewa wanda ke amfanar al'umma daga jihar Bauchi zuwa har can tafkin Chadi. A makon jiya, Ali Rabkana Gashuwa ya ɗauko bayanin yadda sana'ar ta sa matasa suka zama masu sukunin aljihu. Matasan da suka shigo zauren sun haɗa da Ali Rabkana Gashuwa, Suleiman Yunusa Yakubu, Ahmad Ado, Abubakar Adamu da Kabiru Muhammad Sale. Matasa, ku biyo ni mu shiga zauren.